Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jaa Lifestylers, JAA Lifestylers ko? Alhamdulillah, yau mun sami halartar wasu daga cikin leaders namu daga jihar Adamawa, wato Prof Zayyad da kuma MD Modibo. 'Yan Fulani ne, 'yan uwana, sai dai ni ba na jin Fulatanci, amma dai na ce za su koya min Allah ya yarda. Gaskiya mun ji daɗin halartar su a wannan ofis namu a Kano State, kuma lalle mutane ne masu ƙoƙari wajen ganin abubuwan da muka sa a gaba wajen taimakawa al'ummarmu, musamman al'ummarmu ta arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya, kai har ma da Afirka. Because shi Prof Zayyad regional admin ne da muke aiki tare da su for the whole Africa. MD Modibo state admin ne na Adamawa State. So lallai mun ji daɗin zuwan su, kuma wannan ya nuna mana tafiyar nan tamu gaskiya akwai abin alkhairi a ciki. Tunda bayan zuwan su, sun zo ne da izini na iyayensu, kuma iyayensu ke goya musu baya wajen taimaka tafiyar. Don babu wanda ban yi magana da mahaifansa, uwa da uba, a waya ba. Kuma kullum abin da suke gaya mana, suna yi mana addu'a ta fatan alkhairi. To alhamdulillah, abin da kuma za mu ƙara bayan kafin mu ba su dama su yi maganganu, su ma za mu saka maganar su in Allah ya yarda. Abin da kaɗai za mu ƙara gaya mutane shine abin da muka saba nanatawa a kwanakin nan. Lalle kamfanin nan yana da buƙatar positive comment, yana da buƙatar a daina negative comment a kai. Because negative comment shine abin da ya jawo kamfanin na ya samu tsaiko a daidai wannan lokaci. Amma a yanzu sun saki newsletter kamar yadda mun yi meeting jiya, voice chat a Telegram a group ɗinmu na Afirka, na arewacin Najeriya, wato Jaa Lifestyle Nigeria. Mun yi meeting na tsawon kusan awa 2.5, mun yi bayanai akan newsletter da ta sauka cewa kamfanin nan ya samu wani babban advertising company wanda lalle yana da kamfanoni da yawa da za su ba da talla ƙarƙashinsa. Shi yasa suka yi ƙoƙarin ma suna ganin potential income da da za su ba mu €1,000, suna ƙoƙarin yanzu ma za a iya tura shi koma €1,100. So that a wata da za ka samu €83.33, so yanzu za ka iya samun €100 gaba ɗaya. Da in ya kama 42,000 ko zuwa 45,000, so yanzu za ka iya samun 60,000 a wata. In kana da kuma adadin mutane, za ka iya samun 60,000 a kan kowane mutum na yanzu. Kuma kamar bayanan da muka yi shi ne, Jaa Lifestylers, mu tsaya mu mai da hankali. Kada mu ga mutum ya zo yana rusa gidanmu kuma mu zo mu taya shi. Lalle mu kiyaye, kamfanin nan namu ne, kamfanin nan mutuncinmu ne, gidanmu ne. Kada mu yarda wani ya zo ya rusa mana gidanmu, because rushewar Jaa Lifestyle asara mu ce. Wataƙila mai sukar shi ba shi da asara. Na haka duk lokacin da muka ga wani negative comment akan Jaa Lifestyle, mu kuma mu je gurin mai rubutu da positive comment. Wannan shine abin da zai ba mu wucewa, because wannan kamfanin wasu suna ta cewa sai an gaya musu sunan wai wani kamfani ne wannan advertising company. No, ba za a faɗa ba, wayo ma ya san naki, because kamfanin nan yana da competitors. Ba mamaki akwai wanda suke masa zagon ƙasa a cikinsu, aka faɗi kamfanin ma su je su sake. Lalle mun samu mutane da yawa daga wasu ƙasashe na duniya da bayanin da suke ma biyan su ake, suke ɓatanci ga kamfanin mu na Jaa Lifestyle. To wannan yana nuna alkhairi ne a ciki. Duk wani babban kamfani da kaga manyan kamfaninnika suna kushe shi, suna kawo wasu abubuwa da za su tono maka kai. Wannan yana nuna maka girman kamfanin kenan. Kuma kamar yadda muka sani, Jaa Lifestyle an yi rating ɗin shi a kamfanoni miliyan 30 a duniya. Yana ɗaya daga cikin manyan kamfanonika guda 7,000 a cikin miliyan 30. Bai fara biyan mutane kuɗi ba, bai fara aikinsa ba. Ya muke gani idan ya fara aiki? Wannan shine ɗan bayanin da nake so ne. Lalle muna buƙatar mutanenmu su je a yi wannan yaƙin da su na faɗar abubuwa alkhairi akan wannan kamfani a social medias, kamar yadda wasu suke zuwa suna faɗar mara kyau. An suka faɗi mara kyau ɗaya, mu kuma mu je mu faɗi 10. Wannan shi zai ƙara ba kamfanin mu rating. Ba zan tsawaita ba, domin wannan fage ne na manyan baƙinmu na Adamawa. Za mu ba su dama su yi magana insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala.
My Jah Lifestyle members, my Jah Lifestyle leaders around the world. Particularly, today is the first time na kasancewa yana yau ina live in Kano. This is AKA Professor Zixtant, a citizen of Nigeria, a progeny of Africa, and indigene of Adamawa State. Of course, one of the regional admin of this great company, Jah Lifestyle, abbreviated as Jumpstart and Amazing Lifestyle. The most biggest international advertisement company in the world history. Al'ummarmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan lokaci. Na san mutane da dama suna jin Prof Zayyat Adamawa State. It sound like surprise to them. Ba san cewa a'a, Prof nan ka ya yake. So yau ga live a Kano is where I pay a surprise visit to our great and humble ambassador, Anas Ali Musa bin Malik a Kano. Mun kawo masa ziyara ni da brother na MD Modibo, inda muke a office ɗinsa yanzu haka. Muna tare da sauran leaders ɗinmu, su Mustapha PK, su Abban Maryam da Dr. Mai Sunan Sarki da kuma sauran leaders ɗinmu a cikin office. I would like to use this great opportunity to show our appreciation, wato godiya ga mai girma ambassador, yadda aka karɓe mu a Kano. Mun daɗe muna jin voice ɗinsa media, muna magana da shi, but amma da muka zo muka samu yadda yake, sai muka fahimci mutum ne wanda yake da kamala, mutum ne wanda yake da gaskiya da riƙon amana, mutum ne wanda yake son jama'a. A rayuwa duk mutumin da zai ce duk position da yake da shi, kasancewa sa ambassador na wannan kamfani na North East, amma a ce har ka zo from wani other state amma zai karɓe ka hannu biyu. So a irin wannan mutane su ake kira shugaba tabbas. Sai magana biyu, zan yi magana akan legitimacy na kamfanin mu mai albarka, wato J Lifestyle. Ya kamata mu gane wani abu guda ɗaya, kasancewa mu 'yan Najeriya, kasancewa mu ɗan arewa maso gabas. We are living in the world of za a ce rayuwa ta zama yadda za ta zama. Abu ne wanda gaba ɗaya yanzu mu youth ba mu da hope. To the extent that muna da graduates da yawa, muna da wanda suka yi degree, wanda suka yi diploma, wanda suke da gasu nan, muna da kwali da yawa. But amma ba mu da hope da samun job opportunities. To the extent that wannan living in the poverty life abu ne wanda yake da wani big effect. Duk issue da muke ga irin insurgency, insecurity da kuma abun da ya shafi matasanmu da suke shiga wani hali wanda bai kamata ba na shaye-shaye da sauransu, duk rashin aikin yi ne. I didn't mean that we have work to do. Muna da aikin da za mu yi, ba za mu saya muna wannan abubuwan ba. So kasancewa alhamdulillah a wannan gaba inda COVID-19 ya yi affecting kowane country. Mun san cewa kowane country a duniya ba inda wannan, as a result of this COVID-19 pandemic, wannan addababiyar cutar ta addabi kowane ƙasa to the extent da tattalin arziki kowane ƙasa ya dawo. A wannan lokacin sai aka kawo wani abu ya shigo wannan kamfani mai albarka Jah Lifestyle, Jah Lifestyle, abbreviated as Jumpstart and Amazing Lifestyle. Sai ya ce our company, the vision and mission na wannan kamfani shine ya bamu financial freedom, ya ba wa kowane mutum financial freedom worldwide. To me muke tunani kamfanin da ya zo ya ce zai baka financial freedom? An kada manta, this is a new company. Yanzu an daina whether wannan maganan company is it legit or not. Kamfani ne wanda muka ce yana da branches in India, Malaysia, Indonesia and Bangladesh. So wai a Najeriya abunda muke tunani, abunda muke magana a nan shine mu cire negativity na mindset ɗinmu, mu duba abunda duniya take ciki. The world has become a global village. The world has become a global village. Ta ya za mu gane wannan? Whether we like it or not, wannan abun ya zo ya saya. Whether we believe it or not, the issue of blockchain technology is real. Maganan globalization is real. Nobody can stop globalization. Babu wanda zai tsada shi. Wannan ci gaba ya riga da ya zo. So amma har yanzu mun kasa gane concept na wannan kamfanin da legalitinsa. Bayan ta yana da kowane certificate a duniya, India, Malaysia, Bangladesh da sauransu, sai da suka cika wannan sharuɗan gaba ɗaya. Wai ana magana wai kamfani scam ya zo ya gudu. Ta ya za su zo su gudu? Da platform idan za mu ɗauki wannan kamfani mai albarka mu ajiye shi a wani position da ko kuma da wa'annan platform da ake claiming, wanda suke claiming akan cewa Wai za a haɗa Jah Lifestyle. Okay, wayannan kamfanuka ina certificate ɗinsu, ina ambassadors ɗinsu, ina leaders ɗinsu, ina country director ɗinsu? Duka babu da shi. So abu da nake so mu fahimta, wannan kamfani ba abun da za mu ce illa mu ce Allah mata albarka da leaders ɗinsa gaba ɗaya. Musamman ga wanda ya shigo da wannan kamfani mai albarka a Najeriya, wato yana magana akan our great and humble ambassador Anas bin Malik. Wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari sosai da jajircewa wurin shiga da wannan abubuwa. Mun san cewa manyan mu da yawa ba sa son opportunity ko kuma mai ba sa kawo mana abubuwa da ya kamata mu ci gaba da su. Abu yanzu ya zamana mu yi dole ne mu tashi mu san abun da muke yi, mu san me ya kamata mu. So wannan kamfanin ya zo mana. Abun da ya kamata mu yi shine mai mu nasu, mu san abun da za mu yi, mu ci gaba da addu'a. Wannan shine a fata alkhairi da nake mana. Sannan kuma maganar negative comment. Maganar negative comment, members ɗinmu to the extent that, so my last comment is that maganar negativity ba zai kawo mana ci gaba ba. Duk abun da za ka yi negativity, wai suna ganin cewa wannan putting negative comment shi zai sa kamfani ya fara. Wannan ba shi ne ba. Illa kawai mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da kuma kamfanin mu fata alkhairi. Mutane da dama ba sa son wannan abu. Sai kuma ina kira ga attention a youth ɗinmu, musamman arewacin Najeriya, wannan opportunity wanda ya zo mana. To ya kamata mu yi wannan dama da opportunity ɗin, mu yi, mu san abin da muke ciki. So this is AKA Prophet Lawrence Sixtan, the 16th of Nigeria, a progeny of Africa. Sign out. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai Jah Lifestyle leaders, Mai Jah Lifestyle members across the world. So, sunana MG Modibo, ɗaya daga cikin wakilan kamfanin Jah Lifestyle International, wato Global Heavy da Alpha Volunteer. So kuma wanda ya kasance a Adamawa State admin na wannan kamfanin. So unfortunately jiya muka kawo wa shi mai girma ambassador na arewacin Najeriya ziyara a jihar Kano, wanda a yanzu haka live a cikin wannan ofishinsa muke. So bayan wannan, muka ce bari mu ƙara updating ɗin members namu masu albarka na wannan kamfani. So alal haƙiƙa ina mai matuƙar farin ciki ganin yadda members ɗinmu suke ba wa shi mai girma ambassador haɗin kai. Musamman members ɗinmu na arewacin Najeriya, gaskiya ina jin daɗi yadda suke aiwatar da al'amuransu da kuma irin patience ɗin da suke exercising. So gaskiya alal haƙiƙa mu tawagarsa muna jin daɗin hakan. Wadda cikin leaders gabaki ɗaya duk wanda ya fito ya yi magana, so gaskiya an ɗauka tamkar shi mai girma ambassador ne ya yi magana. So gaskiya ina jin daɗin wannan. So sannan abu na biyu, akwai wani ƙaramin saƙo wanda na riƙe mana, ko na ce albishir ga duk wani member. So abun da muke ta jira, wato aiki na biyan kuɗi. Zan so na yi highlighting ko na ba da update akan wannan, wanda duk wani member kowa ji yake so ya ji irin wannan update ɗin. So alal haƙiƙa kamfanin Jah Lifestyle da EHA sun gama duk wani shiri na fara aiki, duk komai an gama. So amma abun da ya rage mana a yanzu haka, ana processing na uploading na advertisement materials, wanda duk kowa, duk wani member ya san muna trial phase, akwai tsoffin hotuna wanda muke watching. So yanzu haka ana trying a cire wannan tsoffin hotunan a sa mana sabbi. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai process na biyan kuɗi, wato payments na sauran kamfanoni na duniya wadda za su kawo mana wannan tallan, mu kuma mu yi shi. So a daidai wannan gaba na biyan kuɗi akwai abin da ake kira documentation. So wannan documentation kowa ya sani abu ne na rubuce-rubuce. Harkan kuɗi dole ne sai an yi rubuce-rubuce a kai. So bayan an biya wannan kuɗi za a zo a yi rubuce-rubuce a kan wannan, wato documentation. So after an ƙare wannan sai mu zo mu fara aiki. So alal haƙiƙa wannan gaskiya albishir na gare mu baki ɗaya. Na ce to bari na yi highlighting na members mu ga baki ɗaya mu ƙara ba da haɗin kai na ƙaramin lokaci. Insha Allah za a zo a fara at any moment.
So daga ƙarshe zai amfani da wannan dama na gode wa shi mai girma ambassador da irin tariya da ya mana. Gaskiya na ji daɗi sosai, ya ɗauke mu tamkar yan uwa, gaskiya na ji daɗi. Sannan na biyu, akwai sauran abokanai leaders leaders namu na arewacin Najeriya, irin su da Mustapha Fike da Abba Maryam, a da Nasir. Kai, gaskiya na ji daɗi na gansu gabaki ɗaya. So gaskiya na ji daɗi sosai. A madadin shi abokina Prof Zayyar, wato global leader, da kuma madadin shi mai girma Mr. Chairman na Adamawa State Team, a Engineer Armayawo Yusuf, da sauran members na Adamawa State gabaki ɗaya, gaskiya muna godiya sosai. Da fatan Allah ƙara mana haɗin kai da soyayyar juna. Allah ya sa mu fara wannan aikin a sa'a da nasara. Da fatan Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya. So daga ƙarshe, suna na MD Modibo, Adamawa State Admin, so kuma Global Alpha Volunteer nake faɗa. Allah ya ƙara sada mu a wani karon. Masha Allah.